A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'dahu. Masu kallon mu, barkan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin da yake muke gabatarwa a koda yaushe, Daily Horoscope of Zodiac Signs, wanda Malam Mubarak M Sani TRK ke gabatarwa don wayarwa da al'umma kai dangane da rayuwarsu. A kama wanda ya kama akan ainihin auratayya, ko kuma inda mutum zai yi kasuwanci, ko inda za ka yi gini ka zauna. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan sada ku da akaramakallahu don ci gaba da wannan bayani akan ainihin al'amuran ɗan adam. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى أيضا: وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani a kullum muna zuwa da sababbin abubuwa wanda yake tafiya da duniya da kuma taurari da duniya da tafiyan rana da wata da kuma tafiyan rayuwar ɗan adam shi kansa, shine muke kiransa da zodiac sign, burujin ɗan adam kenan. Insha Allahu, a duk sanda wani abun alheri ya zo ko wani canzawan yanayi ko wasu shawarwari, mukan yi ƙoƙari mu ga mun fito da wannan abu don al'umma su amfana. To alhamdulillahi, yau Alhamis 20 ga watan 9, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan 3, 2025. A yau Alhamis rana ta fita daga burujin Hutu, ma'ana Pisces kenan a turance. A tauraron Mushtari wanda yake ma'i ta sauka a burujin Himlu nari, wato Aries a turance kenan, ɓangaren astrology. Rana da ta sauka a burujin Himlu ta yi tafiyar digiri 1.19, ta yi muƙarana da taurari biyu, Uɗarid da Zahara. Matsalar da ke faruwa, muƙaranarta da wannan taurarin baya amfanar da komai, wato domin dukka tauraron guda biyu wanda ita wannan rana ta kai wannan aka yi muƙarana da su, wato dukkansu za su haifar da abubuwa ne wanda suke kamar haka. Da farko za su haifar da matsaloli tsakanin masoya. Yanzu za a iya fuskantar matsaloli wanda idan ba a kai hankali nesa ba, sai ka ga ɗan abu kaɗan zai kama ka da mutum, sai a hauɗine da rigima. Ɗan abu kaɗan zai kama sai ka ga faɗa ya tashi. To a daidai wannan lokacin ana so mutane su kai hankali nesa, saboda gudun abin da zai je ya biyo. Sannan kuma ɗan abu kaɗan za a samu mummunan saɓani tsakanin masoya, ko tsakaninka da budurwanka, ko tsakaninka da wanda kuka aminta da shi, da dai sauransu, ba zato babu tsammani. Saboda haka sai a kai zuciya nesa. Sannan kuma haka ma a wani ɓangaren za a ringa samun saɓani tsakanin shugabanni da mataimaka. Sai ka ga tsakaninka da mataimakinka ko tsakaninka da shugabanka kun samu matsala a rasa dalili, kuma ɗan abu kaɗan ne zai iya kawowa daga wannan lokacin zuwa kwana 30. Sannan kuma a duk wasu masu ƙulla wani abu a tsakaninsu za a iya samun yaudara. Kamar yanzu idan ka ce za ka ƙulla kasuwanci da wani ko kuma a ƙulla wata yarjejeniya, to ina mai tabbatar maka, ko a ƙulla wani sulhu, to yaudara ne zai biyo bayan al'amari. Musamman daga wannan lokacin zuwa wata ɗaya, yana da kyau sai a kiyaye, insha Allah, gudun faɗa ma matsaloli. Sannan sojoji masu so su fara shirin training ko masu wata harka da suke so su yi training, musamman ɓangaren sojoji da masu aikin ɗamara, To wannan lokaci ne da za su iya shirya wani training don samun ƙarfafa aikinsu, ko kuma ƙirƙiran wasu abubuwa, ƙirƙiran wasu makamai don kare kai. Su ma za a iya ƙirƙiran su a wannan lokaci, zai zama alheri. Sannan kuma 'yan wasa da direbobin motan tsere, yawwa, su ma za su iya fara wani tsare-tsare a wannan lokaci. Sannan kuma 'yan wasan irin kaɗe-kaɗe da sauransu, su ma za su iya tsare-tsare a wannan lokaci. In Allah da shi ma irin su masu harkokin kaɗe-kaɗe ɗin nan, su ma za su iya tsari. Sannan kuma a masu tsaron irin matakan tsaro a wannan lokacin, a duk wani abu da suke so su cimma nasara a harkan tsaronsu, to za su iya tunkaransa a wannan lokaci da yardan Allah. Sannan kuma masu a ɓangaren da ya danganci masu harkokin sayan raguna, masu cinikayyan raguna, to yana da kyau in suna da kuɗi su saya a wannan lokaci. Sannan kuma yana da kyau a tufafin da ya kamata a ɗan ɗinka a wannan wata, a yawaita ɗinka tufafi mai ɗaukan ido da ɗan haske dai mai kyau mai ɗaukan ido, amfani da shi a wannan wata. In Allah ya yarda zai zama alheri. Kamar yadda muka gaya, wani tufafin in ka sa sai ka ga ta silan wannan tufafin Allah ya kawo maka wani babban arziki. In Allah ya yarda wannan abubuwa za a iya fara shi, ko kuma fuskantar wasu shugabanni don su yi wani abu wanda ko da ransu baya so, ko kuma idan kuna da wani abu da kun taso da shi, kun ƙirƙire shi, kuma an kashe wannan abu ya daina motsi, to za ku iya farfaɗo da shi shi ma a wannan lokaci. A duk burjin da rana take a ciki shine ɗali'in wannan lokacin har tsawon kwana 30. Don haka Himlu shine ke sharafi a yanzu, sannan a gidansa rana take sharafi, take jin daɗi, saboda an haɗa wuta da wuta kenan. Idan Himlu yana sharafi, mai burjin Mizanu yana yin guyubi. Sannan kuma Jadiyu, mai burjin Jadayu, wato ɗan sanda kenan, zai dawo tsakiya, mai taurarin 'yan sanda kenan. Sulɗanu zai dawo a ƙasa, wato ya tsaya. Burjin Himlu shine burji na ɗaya wato a tsarin burjai guda 12 da muke da su. Sannan kuma shine burji na ɗaya a tsarin burjan nari guda uku da muke da su, su ne Himlu, Asadu, Ƙausu. A wutar da ake jingina Himlu gare ta, kamar wutan da kun san dama narin kala uku ne. Kamar shi Himlu, wutan da ake jingina shi da shi, duk wata wuta wacce take ake kunna ta take kamawa, irin su wutan haɗa gawayi ɗin nan, irin su wuta na risho, irin su ashana da dai sauransu. Sannan kamar Usudu shine wutan da yake tashi a kogon dutse. To na Ƙausu ne na manta. To sannan kuma duk wani wuta da yake tashi a faɗin duniya, musamman wutar makamai da bama-bamai, to wannan shi burji na Aries, Himlu shi yake wakiltar su, shi wannan wutan kenan. Sannan kuma ƙasashen da mai burjin Himlu zai je neman kuɗi ko ya zauna don samun buɗi da ɗaukaka su ne: akwai Babila, akwai Palestine. Kun ga kamar ƙasan Palestine, ai kun ga suna da ƙere-ƙeren makamai. To ita kansa ƙasan tasu Himlun ce, narin ce. Yasa kuka Allah ba su wannan baiwa na ƙere-ƙere makamai, saboda da wannan tauraron na Himlu da shi ake haɗa makaman. Sannan kuma zai iya tafiya wannan dukkan ƙasashen nan da Babil da Babila da Palestine, ƙasashe ne wanda mai burjin Himlu zai iya zama, zai iya zuwa ya rayuwa ko ya je neman kuɗi, zai samu ɗaukaka. Ko da ko ana tashin hankali a yankunan nan, kai a ka je kai abin ba zai shafe ka ba, saboda ka je daidai yanda yake da kai. Azerbaijan, shi ma dai duka wasu yankuna ne, ko a ce local government ne a cikin yankunan ƙasashe. Akwai kuma Urdu, shi kuma Urdun nan yanki ne a ƙasar Indiya, inda suna da ƙabila da ake ce mata ƙabilar Urdu. To.
To kalan tufafin da ya kamata su dinga sawa don samun buɗi da ɗaukaka su ne jajayen kaya da kalan maroon da kuma pink colour da baƙaƙen kaya. To in Allah da masu burjin nan in suna amfani da shi, za su dinga samun buɗi da ɗaukaka fiye da kima. A ɓangaren magani, ɓangaren gida kuma, idan za su yi gini ko su buɗe ofis, to su buɗe ko su sai fili ko su buɗe ofis ko wajen kasuwanci, to su nema inda yake gabas, yankin gabas da su. Abun da burjin Himlu yake wakilta a jikin ɗan adam shine fuska da kai, nan yake wakilta a jikin ɗan adam. Kowane burji, wani yana wakiltan hannu, wani ƙafa, wani al'aura, wani ido, ai wani ciki, duka akwai. To burjin Himlu shine ake kira da qalbul mashriq, yana wakiltar iskar siba. A dama mai saurin sauyawa ce ita wannan iska. To kaɗan daga cikin ɗabi'un mai burjin Himlu su ne fifita abokai akan kowa. Shi ya fi son kowa sama da abokansa. Ba da ransu wajen kare wanda suke so. Su idan suna son mutum, to za su iya ba da ransu akan soyayya. Suna iya yin fansa, ko kuma Himlu tun suna yara ko tasowansu za a iya faɗa da abokinsa su sai faɗan. Da ana samun irin wannan. A son zama a guri a yi ta labari da nishaɗi, Himlu yana son wannan. Saurin yarda da mutane a farkon haɗuwa, shi yasa ake saurin yaudararsu. Yawan shiga damuwa, saurin fushi da yanke hukunci kai tsaye, rashin karɓar shawara ga abokai. Sai ana wani baya jin shawara, gashi kuma yana son abokan amma kuma bai ɗaukan shawararsu. Ba da kyauta mai ɗumbin yawa. Kaga dai da yawa ana ma Himlu ikirari da ƙanƙamo. Dama dama matansu an fi samun masu kyauta, amma kuma abin da zai baka mamaki, yana da ƙanƙamo, amma idan ya tashi yin kyauta ɗin, yakan yi kyauta mai yawa ne, wanda kai da kake badawa kaɗan kaɗan ɗin, ƙila sai ka daɗe baka bada wannan kyautan ba. Shi kuma ba da kyauta shi kuma sannan duk da ana kallon shi mai ƙanƙamo ne fa, to hakan wato yakan samu wariya daga danginsa, za su nuna masa ƙiyayya ƙiri-ƙiri, danginsa za su ƙi shi. Ɓangaren kasuwanci za a ringa nuna masa ba a son mu'amala da shi a kasuwa, musamman idan wajahinsa na hisi ne. A nan kuma suna tarayya da Aƙarabu, mutum ne mai son wato jin ya halin da mutane ke ciki, yawwa, yawan bincike akan yanayin halin da mutane ke ciki. Yasa da yawa da Aƙarabu da Himlu ana so a sa su ɓangaren da ya danganci nazari akan rayuwar ɗan adam da kuma bincike akan halin da ɗan adam ke ciki. To sukan samu bayani cikakke ko kuma aiki na ɗammara ko kuma aiki da ya danganci dai case na binciken ɗan adam dai don gano mai laifi ko wani abu. Sannan kuma Himlu na son tafiye-tafiye. Sannan kuma a ɓangaren neman mulki kuma baya karaya ko da kuwa ba shi da mataimaka, domin sai ya ga ya samu wannan mulki. Ko da bai da masoyan da za su tsaya masa, shi baya karaya a neman mulki. Sai a ta zuba kuɗi, zai ta cewa har sai ya ga ya yi nasara. Amma shi mai burjin Himlu idan ya ga ba zai samu ba, yakan dawo ya sake sabon shiri, sai ya maimaita. Masu wannan burji na Himlu mafi yawancinsu sukan tashi cikin wahala da rashin gata. Sannan idan za su yi talauci, sukan yi shi ne da yawa. Idan kuma Allah zai ba su kuɗi, yakan ba su ne mai yawa, da su da ɗan uwansu Aƙarabu, tunda duk uba ɗaya ya haife su, Murik, tauraron Murik. Idan kuma za su yi kuɗi, shi ma sukan yi da yawa. Wani lokacin sai sun bar mahaifarsu Suke samun sauyin rayuwa da aƙarabu da himlu, duk kusan ƙaddaran haka take zuwa musu. Yawa da yawa in sun bar mahaifansu suke samun wato sauyin rayuwa, musamman idan ba sa dafa'i, suna fama da yawan maƙiya gida da waje. Amma kuma mafi tarin su idan su bar garin su ma ɗaukaka. Ba sa ɓoye sirrinsu. Mafi yawanci akan san yanayin halin da samun su ke ciki da sirrinsu. Mafi yawa duk abin da suke yi sai kowa ya sani, ba sa ɓoyewa. Akan yawaita jifan su mafi yawa domin a ga an dakatar da su ko an cutar da su a duk sabgan da suke. Ga su kuma mutane ne masu son aikin alkhairi da kuma yi wa mutane fatan alkhairi. Ba su cika hasada ba, amma su ana yi musu sosai. Masu wannan burji su dage da addu'a a wannan lokacin domin cikar burinsu. In Allah da za su samu cikan burinsu. Sannan kuma su yi ƙoƙari su yi zoben tauraron su nan da wata ɗaya. Idan kuma burjinsu ya shiga cikin wata, shi ma yana da kyau a wannan wata ɗayan, idan duk sanda burjin himlin ya zo cikin wata, shi ma yin zoben nan da matuƙar muhimmanci na burji. Sannan nan da wata ɗaya za su samu, idan suka yi wannan, in Allah da zai zama silan buɗe da ɗaukaka da kariya fiye da kima da kuma magance rariyan hannu. To addu'an da ya dace su luzumta masu wannan burji a wannan lokacin don samun buɗe tare da ɗaukaka shine alam nashara ila akira, a suratul sharhi kenan, alam nashara zuwa ƙarshenta ƙafa 66. Sai su yi wurdin ya laɗifu ya hafizu 1127 insha Allah. Sannan kuma yanayin zafi yanzu zai juya. Yankuna da yawa za a fuskanci zafin rana mai ƙarfi, ma'ana waida na zafi zai juya. Yana da kyau mutane su kai hankali nesa don gudun tada husuma, saboda lokaci ne wanda yake in a tada husuma zai iya yin ƙarfi ko matsalan yaƙe-yaƙe dai da sauransu. Wannan dai shine abin da yake akwai karatunmu na yau. In Allah da wannan akwai ci gaban karatun yana nan zuwa insha Allahu, shi ma za mu kawo muku yau. Wannan za mu ce kashi na farko ne. In Allah ya yarda akwai ci gabansa. Idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, za ku ji ƙariken wannan karatu. Idan kuma ba ku saurare mu a gobe ba, duk sanda dai kuka duba za ku ga daily, za ku ga mun rubuta daily horoscope a Moon in Aries. Insha Allahu za ku ga mun rubuta a Moon in Aries, za mu sa na ɗaya. Mun ga wata, rana, moon shi ai sun in Aries, sun in Aries zan ce, na ce moon, rana a cikin burjin Himlu kenan. Sai in Allah da za ku ga mun sa number one. To kashi na biyun sa yana nan zuwa. Wannan shine. Kuma da haka muke sanar da masu buƙatar da wani ƙaddaran a hannu ake ganewa, kuma su sa ma yaran suna. An haifi yaro jariri, ana so a ga wani suna ya kamata a sa mai don ɗaukaka, ko kwas na karatu, ko sana'a, ko garin da za a je neman kuɗi, ko abokan hulɗa, da dai sauran shawarwari wanda Allah da kun bibiye mu za mu baku. Sannan kuma wannan gidauniya tamu, kamar yadda muka gaya, masu son su ba talakawa tallafi da marasu ƙarfi, da ƙofa a buɗe take insha Allahu. Akwai yanda ake yi, in kun kira za ku taimaka insha Allahu. Muna da wannan gidauniya tamu, tana iya ƙoƙari wajen ba da tallafi, kuma masu so su ma su shigo su ba da tallafi, to ƙofa a buɗe take ga marayu da marasu ƙarfi. Sannan akwai fom da muke badawa na dalilin aure, wanda yake in kana son, misali burjinka himlin ne, kana so ka gane wace ce ɗabi'u maɗalubiyanka ko ko wace ce daidai arzikinka, to za ka cike fom, za mu samu maka. In an samu irin wannan, ita ma za mu sanar da ita Gashi an samu daidaiton ɗabi'a da alkhairi da musharaka awon jalabi, kaga za mu saita kai ma in kana nema, ke ma in kina nema. In Allah ya yarda, in an ga abin da yake mafi alkhairi, za a saita ku abin da ya dace insha Allah. Tunda da muna yin kuma ba ma sanarwa, muna yin sa ne kawai wanda ya samu. To shine yanzu dai muka ga ya dace, tunda wasu ai ta buga a buga a buga ba mijin aure, wata ma ba yawo take ba, ta yaya za ta samu mijin auren? Wata kuma a'a, ‘'ya'yan masu hali ce, ba za a iya ganin ta a ce ana son ta ba, ana jin tsoro, ita kuma tana neman aure. Duk ga gasa suna. Wani kuma a'a, yana da hali, yana son matan auren, amma kuma ana tsoron a shiga gidansa saboda ana tsoron kuka a faɗa cikin wani yanayi. Dukka kowa dai tsoron tsoro ake. To dukka dai in Allah ya yarda, to ga dai dama ta samu. Kuma duk wanda san sun ba mu kuɗi ba mu cika musu alƙawari ba, bincike ko aiki, da Allah su kira su mana tuni, saboda muna mantawa insha Allahu. Wanda kuka sani, wannan shiri zai dinga zuwa muku kullum a mai suna Daily Horoscope of Zodiac Sign. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi, a masu kallo, duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe tare da ainihin Malam Mubarak M Sani. Don haka sai ku tara a wani lokaci kamar yadda ya faɗa insha Allahu. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.